Ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ɗan Karuwa, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaka ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ɗan Karuwa. Littafin na uku za mu shige kai tsaye. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a littafi na biyu mun dakata ne a daidai inda tana cikin wannan halin ne Habib mai gyaran wutan ya shigo gidan, ya tsaya tsakar gida yana ta sallama. Kamar a mafarki na ta jiyo muryar namiji, da kyar ta iya amsa sallamar gami da yi mishi izinin ya shigo cikin ɗakin. Wannan kenan, a daidai nan muka dakata a cikin littafi na biyu. Nake cewa to kuma je zuwa cikin na ukun kai tsaye don jin yadda za ta kaya. Ba tare da tunanin komai ba yayi ya shiga ɗakin, bakin shi ɗauke da sallama. Kwance take a ƙasa tsirara, hannunta akan gabanta tana wasa da shi, ɗayan kuma na riƙe bobs ɗin, ta riƙe bobs ɗinta da shi. Habib tuni shaiɗan ya ƙawata mishi Nana, dama gashi ɗan duniya ne. Binta ya dinga yi da ido yana kisma daɗin da Nana za ta yi, ganin irin ni'imar da ke fita a jikinta. Dan kau da kai yayi yana dan kau da kai yayi, Nana ko wani nishi take na saukar hankali, tana kare buɗe kafarta da kyau. Wannan kenan. Jakar kayan aikin shi Habib ya ajiye, a hankali ya taka zuwa gurin Nana, a hankali ya ɗora hannuwan shi kan hips ɗinta ya fara shafawa. Ai Nana ji ta yi wani daɗi da nutsuwa na taso mata. Habib ko kara ba da kaimi yayi don ƙarshe har bakin shi yasa a nata yana tsotsa na Nana, ihun daɗi ko ita take yi. Cikin sauƙi ya cire kayan jikin shi ya afkawa Nana, shi ihu Nana ihu, don su kaɗai suka san daɗin da suke ji. Ko ya yi yunƙurin ƙyale ta, sai ya ji wani sabon daɗinta yake ji. Aiko kwana yayi a kanta yana gumurzu. Kiran sallah ne da aka fara yi ya fara shiga kunnen Nana. A hankali bacci yayi awon gaba da ita. A hankali Habib ya zare jikin shi a nata, ya nemo kayan shi yana ƙoƙarin sawa, kamar an ce ya dubi neck ɗin shi, aiko sharkaf ya gan shi da jini. A gigice ya kalli jinin, sannan ya kai dubansa ga Nana, ita ma jinin ne a jikinta. Aiko tsoro ya kama shi don ya ɗauka ciwo ya ji mata. Ko jakar katin aikin shi bai tsaya ɗauka ba, ya fice daga gidan. Kukan Sultan ne ya farkar da Nana. Cikin sauri, cikin sauƙi ya cire kayan jikin shi. Amin. Kukan Sultan ne ya farkar da Nana, aiko ta fashe da kuka tana faɗin, "Allah, na yi zina, ka yafe min, wallahi ba da san raina ba. Ba da san raina haka ta faru ba, ka yafe min." Ta kara rushewa da kuka. Sanin da ta yi ba kyau ɗaukar yaro da janaba a jiki yasa ta miƙe, ta shafi baya, ta je ta tafi bayi, ta tsarkako jikinta, ta yi wanka, sannan ta zo ta shirya ta ɗauke shi. Kukan ta ci gaba da yi tana roƙon Allah. Haka rayuwa ta yi ta tafiya tun Habib na gudun haɗuwa da Nana har ta kai yanzu a gidan yake kwana yake wuni, amfani yake da ita tamkar matarsa ta aure. Cikin kankanin lokaci sai ga Nana har wani kyalli take na musamman. Ko da Ladidi ta fahimci abin da ke tsakanin Nana da Habib, bata hana ta ba, illa ma wasu kwastomomi da ta karo mata. Yanzu Nana a rana sai ta kwanta da maza 10 ba tare da damuwar komai ba. Sosai Sultan ke kara wayau da girma. Nana na son ɗanta kamar rai, ba ta ciyar da shi daga kuɗaɗen da take samu a bariki. Don motar ta sayar ta sa kuɗin a banki domin ɗanta da bukatun shi. Wannan kenan. Haidar neman Nana yake kowanne lungu da sako na Kano. Hankalin shi ya yi matuƙar tashi, ya kasa jin labarinta. Cikin kankanin lokaci ya yi baki ya rame sabida tashin hankali. Tsoron shi lalurar Nana kar ta motsa mata a inda ba kowa ke da tsoron Allah ba. Masallatai ya raba da sadaka akan a sa Nana a addu'a Allah ya bayyana ta. Kullum cikin sa ran ganin ta yake, har ya fara cirewa ganin shekaru na ta tafiya, ganin in ya ci gaba da zama a Najeriya bakin ciki ne zai kashe shi. Yasa ya haɗa ina shi ina shi ya bar ƙasar zuwa ya tattara ya tafi waje. Wannan kenan. Domin so yake ya samu nutsuwa a zuciyar shi. Ana ta A nata ɓangaren Hajiya Babba ko burinta ya cika, Nana ta bar Kano, tana cike da farin cikin wargaza zuri'ar Hajiya Karama da ta yi. Ga mai martaba sai abin da ta ce masa yake aikatawa. Fahad ma ya zama ɗan gurinta, abin da take so yake aikatawa ba tare da musu ko dogon tunani ba. Mai martaba ko neman Haidar bai yi ba bare su Nana, haka shi ma Fahad ɗin. Nana ko hankalinta kwance take sana'ar karuwancinta, yayin da Sultan yanzu haka ya girma, ya yi wayo sosai. Makaranta ta sa shi ta kuɗi amma ba mai tsada sosai ba. Yaron yana da ƙoƙari sosai, shi yasa baya shekara a aji ake sauya masa wani. Ko kaɗan Sultan bai fahimci sana'ar mahaifiyar shi ba dan bai da wayo a lokacin da zai gane hakan. Cikin kankanin lokaci sunan Nana ya tashi daga Nana ya koma Candy Baby. Duk inda karuwai da suka isa suke, Nana ta kai wannan matakin, ba ta jin kunyar uban kowa take aikata masha'arta. Sultan na aji uku a secondary school ya fahimci sana'ar da mahaifiyar shi take yi. Ranar a asibiti ya kwana saboda tashin hankali. Ya yi kuka, ya yi kuka har ya rasa hawaye a idon shi. Duniyar ta mishi kunci, ya rasa inda zai nufa ya ji sanyi a ransa. Ya rasa wace irin masifa ce mahaifiyar shi ta jefa kanta a ciki. Sa ta yayi a gaba yana kuka yana roƙonta akan ta daina halinta. Yi ta yi kamar ta ji wa'azin nashi. Bayan kwana 2 ta watsar. A haka suke har zuwa yanzu. Mahaifiyar Nana kullum da ita take kwana a ranta take tashi, don ita ta san halin ‘yarta, abu ne mai wuya ta aikata abin da ake zarginta akan ta aikata. Za ta yi iya bakin ƙoƙarinta gurin fahimtar da mahaifin Nana, don hannunka bai ruɓewa ka yanke kayar. Sultan yaro ne mai tsananin haƙuri da biyayya ga mahaifiyar shi, duk da kasancewar ta karuwa hakan bai hana shi yi mata biyayya ba ko kaɗan, bai son ɓacin ranta. Allah sarki, wannan kenan, rayuwa kenan. To ci gaba da labari, mu je zuwa. Tunda Nana ta gama ba Sultan labarin rayuwarta, iya abin da ta sani don wasu bata san da su ba. Sultan kuka yake har da majina. Cikin shekar kuka ya ce, "Momi, momi na, me zai hana mu bar Gomben nan mu koma gida Kano don za mu fi yin mutunci a idon mutane?" Tas ta ɗauke shi da mari sannan ta ce cikin fushi, "Wallahi ko da wasa Sultan, ka taka ka je kani ba da izini na ba, ban yafe maka ba." Ido ya zaro a gigice ya ce baki na rawa, "Karki min baki momi na, har abada ba zan aikata abin da ba kya so ba. Ki haƙuri momi na, ba zan je ba har sai kin amince da kanki." Janyo shi jikinta ta yi ta rushe da kuka tana sa mishi albarka. Tun daga ranar Sultan ya sha alwashin matuƙar mahaifiyar shi bata bar sana'arta ba, ba makawa sai ya zama likitan mata domin ya lalata wasu ɓangarorin sha'awa na jikin mahaifiyar shi don ta daina abin da take yi. Tofa tun daga lokacin ya dage a makaranta domin cikar burin shi. Nana kullum cikin sa mishi albarka take yi don ba ta son rayuwar ɗan nata ta samu tawaya ta kowace siga. Kullum burin Sultan shine ya haɗu da mahaifin shi ko sau ɗaya ne ya shaida mishi ya cuce su. Kakansa ma yana so ya shaida mishi hakan, don da sun rungume mahaifiyar shi ya san ba za ta faɗa cikin halin da take ciki ba yanzu. A can Kano ko tuni Fahad ya yi auren shi da masoyiyar shi Fa'iza, sai dai tun da suka yi aure ko ɓatan wata Fa'iza ba ta taɓa yi ba. Asibitocin duniya ba wanda ba su je ba, amma amsar ɗaya ce, lafiyar su kalau, su jira lokaci. Tun abin bai dame su ba har ya zo ya dame su, don burinsu su ga ɗansu. Haka shi ne shi ma mai martaba burin shi ya ga jinin ɗan shi. Wannan kenan. Ni fa Yarima na fara gajiya, ta ya aure shekara 10 amma ko ɓatan wata ban taɓa yi ba, gaskiya da sake, cewar Fa'iza da ke tsaye kikam a kan Fahad tana masifa. Don cikin 'yan kwanakin nan masifa da bala'i kawai take nema da shi. Dafe kanshi yayi da ke sarawa, ya ɗago rinannun idanuwansa ya ce cikin sigar rarrashi, "Haba Fa'iza, me yasa kika kasa yarda da kaddara ne? Haifuwar nan fa ba ni nake rabawa ba. Sanin kanki ne in dai Ni ke rabawa, da tuni na baki. Don Allah ki kwantar da hankalinki, kar ki sa min hawan jini. Taɓe baki ta yi game da ɗan guntun tsakinta ta ce tana fari, wai ma to sai ka faɗa wata ba ni ba, ka san dai in dai yarda da kaddara ne na fi ka kokartawa, tunda na zauna da kai sama da shekaru 10 ba tare da ɓatan wata ba, kai ko matarka nan nawa tsawon watanni 11 kawai ka iya zama da ita saboda tsabar yi wa Allah butulci ya baka haifuwar kace ba naka ba ne saboda ruɗin duniya. Wallahi Fat, na gama zama da kai dan ina gudun in zo in haifi ni ma ka ce ba naka ba ne. Tunda ka sa an kori Haidar, wataƙila ni in na yi cikin kace na mai martaba ne. Tas Fahad ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda bai san sanda ya yi ba. Riƙe gurin Fa'iza ta yi cikin fushi ta ce tana kuka, to me yayi saura? Ai duk wanda zai iya yi wa kaninsa uwa ɗaya uba ɗaya sharrin kwanciya da matarsa, wallahi zai iya yi wa ubansa da ya kawo shi duniya. Fat kasa jure maganganun Fa'iza ya yi, don haka rufe ta yayi da duka yana faɗin, so ba hauka ba ne Fa'iza, san da nake miki ba zai taɓa zama damar cin mutunci na ba. Ke wace ce da zaki dinga zagi na? Wallahi ki shiga taitayinki. Da kyar Fa'iza ta kwaci kanta da gudu ta koma ɗakinta ta kulle. Tun daga ranar zaman lafiya ya kaure a gidan, kullum cikin faɗa suke. Fat haƙuri yake da Fa'iza don har ya gaji da dukanta. Sometimes yana son yin tunanin Nana, amma da ya fara kanshi ke ciwo yake hakura. Ya rasa me ke masa daɗi. Sannu a hankali kullum yana kwatantawa har Allah ya bashi sa'ar fara tunanin Nana da jaririnta. Sosai zuciyar shi ke shiga mishi bai musu adalci ba. Ya kamata ya yi bincike kan ya yanke musu hukunci. Tun daga ranar ya fara kukan rashin Nana, tabbas ya zalunce ta. Gurin mai martaba ya nufa da kukan shi. Sosai hankalin sarki ya tashi ganin Yarima Fahad mai jiran gado na kuka. Cike da kulawa ya tarbe shi ya ce, Fahad, me ke faruwa da kai kake kuka haka? Cikin kuka Fahad ya ce, mai martaba, Nana nake tunawa da ɗanta da Haidar, tabbas ba mu yi musu adalci ba, wallahi ba haka ya kamata mu musu ba. Mun yanke hukunci ba tare da bincike ba. Ajiyar zuciya yayi ya ce, Fahad, zancen ka gaskiya ne, dan ni ma kwanakin nan wallahi har mafarkin su nake yi, gaskiya ba mu yi daidai ba, amma insha Allahu za mu gyara kuranmu. Nan da nan mai martaba ya shiga kwantarwa da fata hankali cikin kalamai masu daɗi. Ana ta maganganu ana ta ɓangaren Amin. A nata ɓangaren kuwa Hajiya Babba cikin kwanakin nan wata mahaukaciyar sha'awa ce ke taso mata wacce ta kasa gane dalilinta. Duk iya ƙoƙarinta na son ta danne dole ta kasa, sai da ta yi wa mai martaba korafin akan ya dunga kusantarta akan lokaci. Duk yadda ya so ya gamsar da ita sam ba ta gamsuwa. Ganin ya kasa biya mata bukatunta ne yasa ta yanke wa kanta hukuncin akan abin da ya kamata ta yi. To fa, Sultan yau yana gida ba shi da makaranta, Nana kuma ba ta nan, ta fita sabgoginta. Tsintar kanshi ya yi da son yi mata kwalemar ɗakinta, aiko nan da nan ya fara fito da komai na wankewa ya wanke, na gogewa ya goge. Wata tsohuwar akwati ya janyo wacce ta yi kura ba kaɗan ba, kakkaɓe ta ya yi sannan ya buɗe ya fara ciro kayan ciki. Wata tsohuwar waya ya gani a ciki, tsantsar kanshi Amin, wata tsohuwar waya ya gani a ciki. Tsintar kanshi ya yi da son kunna ta, yana kunnawa ko ya ga ta kawo. Tana gama kunnuwa saƙonni suka fara shigowa wayar, abin har tsoro ya bashi don sakonnin sun fi guda 2,000. Jira yayi suka gama shigowa tas sannan ya fara dubawa. Hayati shine sunan da ya fi ɗaukar hankalin shi, inda duk saƙon da ya buɗe na ban haƙuri ne da neman yafiya. A cikin sakonnin ne ya fahimci Fahad ke turowa. Ya fahimci irin tsantsar nadamar da mahaifin nashi ya yi. Sakon da ya fi yawa a cikin wayar shine na VIP. Ko da ya buɗe yawancin saƙon cikiya ne da rarrashi kan Nana ta dawo gida daga Haidar.
Haka dai ya yi ta bin sakonnin yana buɗewa, yana karantawa, yana kuka. Haidar kwance yake a gidan shi da ke California, riƙe da wayar shi kamar kullum yanda ya saba ya kira numban Nana, duk da bata shiga amma kullum sai ya kira. Yau ma kiran numban yayi, kamar a mafarki ya ji tana ringing. Wata zabura yayi ya miƙe tsaye ya riƙe wayar da kyau kamar an ce za ta faɗi. Sultan da ke zaune yana duba sakonnin, kamar a sama ya ji wayar na ringing. A gigice ya bi wayar da kallo, ƙirjin shi na bugawa da mahaukacin sauri. VIP shine sunan da ya bayyana akan wayar. Tabbas ya fahimci kanin mahaifin shi ne ke kiran. Shin kashewa zai yi ko ɗagawa zai yi? To fa yaya zai yi? Kuma je dai zuwa kawai kukan. To dai kuma je zuwa don jin ɗagawar ko katsewar. Mu je zuwa kawai. Jiki a sanyaye Sultan ya ɗaga wayar ya kara a kunne. Haidar a gigice jin an ɗaga ya ce, "Hello Nana." "Haba Nana, don girman Allah me yasa in zaki guje kowa ni me na miki? Fi sabilillahi da zaki guje ni?" Sultan baki na rawa ya ce, "Uncle, Sultan ne, ba ita bace." "What? Sultan fa kace?" Haidar ya tambaya cikin karaji. Kuka Sultan ya fashe da shi na jin daɗi ya ce da kyar, "Eh, ni ne, ni na kunna wayar yanzu, bata nan, ita ta fita." Haidar ganin tsayawa dogon magana ma bata lokaci ne kawai cewa yayi, "Kuna ina ne Sultan? Yi sauri ka sanar da ni a ina kuke." Sultan ba tare da tsoron komai ba ya bashi full address nasu. Kashe wayar yayi da sauri bayan ya gama faɗa masa ya kashe ta gaba ɗaya ya maida mata da ita cikin akwatin, ya ja akwatin ya kai ɗaki, maida komai yayi muhallin da ya dace. Fes gidan yayi kyau, in ban da kamshi ba abin da yake tashi. Sai dare Nana ta dawo, tana shiga falo ta tarar da komai fes sosai, ranta yayi mata sanyi, ta ji ɗanta ya shiga ranta sosai. Wanka ta shiga ta fito, da mamakinta Sultan sai murmushi yake mata, wanda saɓanin da in ta dawo har kuka yake yi na takaicin in ya ga tana wanka. Ita dai al'amarin na Sultan bai mata ba, tana zargin akwai wani abu da yake ɓoye mata. Shi ko Haidar yana kashe wayar da gudu ya faɗa ɗaki ya haɗo tarkacen shi da zai buƙata ya fice da gudu zuwa airport. Yana da automatic visa, don haka ticket ya siya zuwa Najeriya. Sai dare jirgin su ya tashi zuwa Najeriya. Gab da asuba suka sauka a Najeriya, Abuja. Booking yayi na jirgi mai zuwa Gombe wanda sai da rana zai tashi. Zaman jira yayi a airport ɗin. Nana ko tun dare ta lura tsohon akwatinta, ta gan shi ba yadda ta bar shi ba, don haka kosawa ta yi gari ya waye ta buɗe ta ga me aka yi da akwatin. Asubar fari ko bayan ta yi sallah ta janyo akwatin ta buɗe, gabanta ne ya yi mugun faɗuwa ganin jakar wayarta a buɗe. Da sauri ta janyo wayar ta kunna, wacce rabonta da kunnawa watanni 2 kenan, don tana kunnawa duk bayan wata 2 ta karanta sakonnin Haidar. Ko da ta fara binciken wayar ba wata alama da ta gani, don Sultan duk ya goge don kar ta gani. Hankalinta ne ya kwanta, ta mai da wayar mazauninta. Shiryawa ta yi ta ficewarta kasuwancinta ba tare da tunanin komai ba. Sultan ko kasa fita ya yi ko ƙofa don jikin shi na bashi yau uncle nashi zai zo gurin shi. Karfe 3 na yamma Haidar ya iso ƙofar gidan su Sultan bayan bakar wuya da ya sha kan ya gane gidan. Kanshi tsaye ya shiga cikin gidan don ya kosa ya sanya Nana a cikin idon shi da Sultan. A tsakar gida ya hangi Sultan na zaune ya kurawa ƙofar shigowa gidan idanu. Zumbur Sultan ya miƙe tsaye yana karewa mutumin da ya shigo gidansu kallo. Wani sanyi ne ya ziyarci zuciyar Haidar yadda jakar kayan shi yayi ya buɗe wa Sultan hannu alamun ya iso gare shi, don ko ba a faɗa masa ba yana ganin Sultan ya gane shi ɗin ne. Da gudu Sultan ya isa jikin uncle nashi yana kuka, shi ma kukan yake. Suka rungume juna, sun jima a haka kamin Sultan ya yi wa uncle nashi jagoranci zuwa cikin falon gidan. Shi dai Haidar ya kasa yin shiru, don haka tambayar Sultan ya yi, "Sultan, ina mominka? Ko bata nan ne?"
Sunkuyar da kai Sultan yayi yana wasa da yatsun hannun shi. Sake maimaita tambayar Haidar yayi kawai sai Sultan ya fashe mishi da kuka mai tsuma zuciya ya faɗa jikin shi. Rungume shi yayi shi ma zuciyar shi na kuna, ko bai faɗa masa ba ya san matsalar Nana na nan har yanzu. Ji yayi kamar zai mace dan ƙunar da zuciyar shi ke mishi, amma ba shi da yadda zai yi. Tare suka ci abincin da Sultan, suka je masallaci har sallar isha'i tare suka ja. Hankalin Haidar sam ba a kwance yake ba, ya kosa Nana ta dawo gida ganin dare yake yi. Karfe 10 na dare Nana ta shigo gidan cikin shigar rashin mutuncin mai bayyana surarta. A bakin ƙofar shiga falon ta ja ta tsaya cak kamar wacce aka tsikara. Shinshine-shinshine ta shiga yi alamar tana son tantance kamshin me ta ji. A hankali ta gama gano kamshin menene. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Haidar." Gami da lumshe ido domin ya faɗo mata a rai. Kamshin turaren shi kawai take ji. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali jin da ta yi kamar akwai mutum a kusa da ita. Face ta sauke idanuwanta akan fuskar Haidar wanda ya kafe ta da idanuwansa, hawaye na bin fuskar shi. A gigice ta yar da jakar hannunta ta fara ja da baya tana nuna shi da hannu. Cikin kukan takaici Haidar ya ce, "Why Nana, why?"